Da kaddarawarsa ya kaddara haɗuwanmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da ake kira masallacin Baban Gida National. Mun haɗu don gabatar da sallan Juma'a a yau 20 ga watan Rabiul Awwal, hijirar manzo Allah na Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam shekara 1442. Muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala kamar yadda ya nuna mana wannan rana, Allah ya nuna mana ranar da za a shigar da mu aljanna firdausi da rahamarsa. Allah ka sa babu rabon wuta a jikinmu. Allah ka sa mu cika muna faɗin la ilaha illallah. Ya jama'atul musulmi, lallai wannan rana ta Juma'a rana ce mai matuƙar muhimmanci da daraja da girma a wajen musulmi, domin ita ce rana da manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce wa Salman, ya Salman, shin ka san girman wannan rana ta Juma'a? Salman ya ce Allah wa rasulu a'lam. Salman ya ga Annabi ya ƙara tambayan shi, ka san girman wannan rana ta Juma'a? Salman ya ce Allah wa rasulu a'lam. Annabi ya tambaye shi har sau. Annabi ya ce masa wannan rana ta Juma'a a cikin ta ne aka halicci baban Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. A wannan rana ne aka busa mishi rai. A wannan rana ne aka shigar da shi aljanna. A wannan rana ne aka fito da shi zuwa doron duniya. Kai a wannan rana ne ma za a yi tashin alkiyama. Shi ya sa ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koyar da mu cewa idan wannan rana ya zo ana so ka yi wanka, ko da ba ka wanka to ran Juma'a dai ka yi wanka. Haƙƙi ne akan ka wanka ran Juma'a, sunna ce wajiba. Sannan in kai wankan ka duba kaya da suka fi kyau a cikin kayayyakinka sai ka sako su. Bayan ka sa kaya masu kyau kuma ka ce ku shafa mai a gashin ku, ko da daga gashin man matan ku ne. Misali a ce daga wajen aiki za ka tafi masallaci, to sai ka taho da wani kayan ka na musamman saboda daraja wannan rana. Domin wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda ka samu yana daraja wato wani abu na addinin Allah, alama ne na zuciyar tana cike da tsoron Allah. Allah ka cika mana zukatan mu da tsoron. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Ya jama'atul muslimin, lallai a wannan rana ne aka shar'anta mana in mun zo mu saurari huɗuba. Lokacin da mai ke huɗuban nan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man massal hasa faqad laga. Wanda ana huɗuba sai ka ɗan taɓa waya, kana ɗan taɓa waya ana huɗuba, to ka yi wasa ka lalata falalar Juma'a ka sai wani sati. Ko ka ɗan taɓa tsakuwa kana ɗan wasa da tsakuwa ana huɗuba, falalar Juma'a kan da ake wa mai zuwa sallar Juma'a ka rasa sai wani sati. Ga wannan rana yana da girma, yana da daraja. Shi ya sa ma wato wani daga cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da ake ce masa Abdullahi bin Mas'ud ya zo masallaci sai samu manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana huɗuba. Sai ya ji annabi na karanta wasu ayoyi a cikin Tauba. Abdullahi dan Mas'ud sai ya ce wa Salman, a ya ce wa Ubay bin Ka'ab, ya Ubay, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana karanta wasu ayoyi, wai yaushe aka saukar da su ne? Ubay sai ya kula Abdullahi dan Mas'ud. Ya ƙara mar magana, ba za ka yi magana ba, yaushe aka saukar da wannan ayoyi, a wani sura suke? Salman, ai wannan a Ubay ya ƙara yin shiru, ya kula Abdullahi dan Mas'ud. Da dan Mas'ud ya matsa masa tambaya, Ubay dan Ka'ab sai ya daka Abdullahi bin Mas'ud harara. Bayan an idar da sallah sai Ubay dan Ka'ab ya ce wa Abdullahi dan Mas'ud, yau kan ba ka da komai a Juma'a gaban da surutu nan da kai. Abdullahi dan Mas'ud ba irin ba ne wallahi, sai masa iji uban ma. Sai ya shiru ne wajen manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, ya ce masa, ya Rasulullah, ka ji abin da ya faru tsakanina da Ubay na dan Ka'ab. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce lalle Ubay dan Ka'ab yayi gaskiya. To kaga shi wannan rana yana da daraja, yana da girma, ba a wasa a wannan rana. Balle ma na huɗu ba ka ɗauko waya kana da na ka ɗauko to kace yanzu liman wani ne yake huɗu ba, ka lalata falalar Juma'a. Yanzu haka akwai mala'iku da suke bakin kofofin masallacin nan suna rubuta sunan masu zuwa sallar Juma'a. Wane ya zo, wane ya zo, wane ya zo, suna rubutawa ɗaya, biyu, uku, huɗu. Da liman yana zuwa zai hau kan mumbari.
Yana zama a kan mambari kafin ya fara inna alhamdulillah, sai su rufe littattafan sai wani sati. In ka saba kana ma wa juma'a hawan feda, kullum sai an fara huɗu sannan ka tafi masallaci, za ka je ka ranar lahira a ce a kira sunan masu zuwa sallan juma'a, ka samu sunan ka bai taɓa shiga ba. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Da haka mu daraja wannan rana, mu yi riko da abubuwa da suke cikin wannan rana. Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi: wa fi jumu'ati sa'atin la yuraddu fiha du'a. Lalle a wannan rana ta juma'a akwai wani yini, akwai wani lokaci ba a mai da addu'a a lokacin. Salman Farisi ya ce yana ga tsakanin zaman liman guda biyun nan ne lokacin da yake huduba. Wasu malamai kuma irin su Malik dan Anas rahmatullahi alaihi ya ce a'a, shi yana ga kila bayan da aka ne, domin idan ka daga hannunka kana ta addu'a lokacin da liman yake huduba, liman ya miƙe ya ce inna alhamdulillah, ka kuma kana addu'a, ka shiga cikin huduba. Wanda ya magana ana huduba kuma ya lalata falalar juma'a. Kai, tsabar girman huduba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man masala, ya ce idza qulta li sahibika wal imamu yakhutub uskut faqad lagaw. Idan ka ce wa ɗan uwanka ishuru lokacin da liman yake huduba, kai wasa, ka lalata falalar juma'a, ka sai wani sati. Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu. Wallahi wannan rana tana da matuƙar daraja. Duk wanda kaga yana daraja ta, alama ne mai tsoron Allah. Duk wanda kaga yana wasa da ta, alama ne na tsoron Allah. Allah madaukakin sarki ka sanya mu cikin bayin ka masu tsoron. Ya ƴan uwa musulmi, Allah madaukakin sarki yana faɗa mana cikin Alƙur'ani mai girma: ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna hum zalimun. Ya ku wanda suka ba da gaskiya ga Allah, ya ku wanda suka yarda Allah zai tayar da su ranar tashin alkiyama, anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abun da muka azurta ku da shi, min qabl an ya'tiya yawm, tun kafin wani yini ya zo, la bai'un fihi, babu saye da sayarwa balle ka siyo lada, wala khullatun, babu abokantaka, ba pal balle ka ce a wani you are my pal, please take me with the reward. Babu wannan ranar tashin alkiyama. Wala shafa'a, babu ceto. La kullatu, la bai'un fihi wala kullatu wala shafa'a, ba exchange, babu pali, babu intercession a wannan rana. In kaga Allah madaukakin sarki ya bari an cece ka, to kai mai imani ne kawai. Wanda za a ba dama ya fito shine manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce to ku ciyar daga abin da muka azurta ku tun kafin irin wannan rana ya zo. Wal kafiruna hum zalimun. Lalle wanda suka ki ciyarwa su dafa addinin Allah su ne azzalumai. Sai Allah ya kira su da kafirai. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Allah ka hana mu yin rowa. Wallahi tallahi in kana so ka huta da duniyar nan, tura dukiyar ka zuwa lahira. Ka dinga ƙoƙari kana bayarwa. Kar ka bari shi in za ka bayar sai zo su maka, a'a, you have kids, you want to buy a plot, you want to buy a car. Calculations will be coming here and there. You will be calculating, I want to have a house. If I give this 100 naira, I will be buying Maggi later in the night. If I do this, I will be doing, before you know, you will be taken away by the angel of death. Subhanallah. Kafin ka sani an ɗauke ranka, ba a ma magana ka, ka mutu. Idan ka mutu kuma, me ya saura maka? Aikinka. Wani aiki? Ciyarwa da kai. Allah madaukakin sarki ranar tashi alƙiyama, hadisin Abu Huraira, Allah madaukakin sarki zai ce, ya bani Adam, ya kai ɗan Adam, istat'amtuka, na nemi ka ciyar da ni, ka ki ciyar da ni. Sai bawa ya ce, ya Ubangiji, ta ina ne zan ciyar da kai, wa anta rabbul alamin, bayan kai ne Ubangiji talikai? Allah madaukakin sarki sai ya ce wa bawa, bawa na wane ya nemi ka ciyar da shi, ka ki ciyar da shi. Da ka ciyar da shi, da ka samu ladan yau a nan. Shine man zal ladhi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai ba wa Allah rance rance wanda yake mai kyau, fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira, Allah madaukakin sarki ya ninninka mishi ninninkawa. Wa zai ba wa Allah rance? Idan ka ɗau ₦1000 ka bayar fi sabilillah dan neman yardan Allah, wallahi za ka je ka samu ladan a can. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah madaukakin sarki na cika masu haƙuri wanda suka bayar da dukiyoyinsu da neman yardan Allah, suka yi haƙuri da lissafi, suka yi haƙuri da maganganu na mata suka ciyar, Allah zai cika musu ladan su ba tare da ƙididdiga ba.
Allah madaukakin sarki ka cika mana ladan. Lokacin da Allah madaukakin sarki ya halicci aljanna, ya mata kayan ado, ya mata kayan kwalliya, ya mata ƴaƴan inabi, ya mata abubuwan daɗi wanda ido bai taɓa gani ba, zuciya ba ta taɓa tunowa ba, sannan ya zuba mata mata. Bayan ya nan sannan ya ce mata ke ne gidan tabbata. Sai Allah madaukakin sarki ya to aljanna to ki magana. Aljanna ta dubi kanta, ta duba irin arziki da Allah ya shimfiɗa a cikinta, ta duba irin ni'ima da Allah madaukakin sarki ya shimfiɗa a cikinta. Sai aljanna ta yi shuru, ta yi huci, ta yi ajiyar zuciya, ta ce qad aflahal mu'minun. Ya Ubangiji, wallahi mu'minai sun rabauta. Allah madaukakin sarki ya ce to wa izzati wa jalali, na rantse da girma na da buwaya na, la yujawiruni fiki bakhil, marowaci ba zai shige ki ba. Allah madaukakin sarki ka hana mai rowa. Ana ta taimakawa ne, taimaka fi sabilillahi, sai shi ne ya zo taimaka in ka bayar. Yanzu in ka ba su 2,000 nan, an jima aka nema fa ba da 200. Ka je saurawa ne da aljihun ka kaji ka taimaka lissafi ya ma yawa, kana zuwa bakin hanya sai ka dan fatan sun yayi ku ya kuke je ka dace a zuwa miki kanka ta bayan azahar. Labarin ka ya kare. Wallahi abun da zai baka tsoro, tun a makabartan kafin abun ne ka ana tsoro suna yadda suna yadda suna ta oh Allah zai ji ya bar mata sai matar da mata ba tausayi. To haka tun a lokacin an fara gidan mata, ana tunanin yadda za a yi da matansa. Shi yasa ma Allah madaukakin sarki ya ce alim Allahu annakum satadhkuruna kunna. Allah ya san kuna tuna matan mamata, kuna tunanin yadda za ku yi da matan mamaci. Allah ya san a cikin ku akwai mai son auri matar marigayi, walakin la tuwa'iduhunna sirra, amma kar ku musu alƙawari a ɓoye, sai dai ku musu jirwaye mai kaman wanka. Kaga dai ana mana bayanin yadda za a yi da matan mamaci ne, amma wallahi tallahi ana mana wa'azi ne. Ka bayar da dukiyarka kawai don neman yardan Allah, ka dafa. Yanzu alal misali ga musabaka alqur'ani na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Idan ka ba da naira 500 misali ko naira 1000, sai ya dafa wa program ɗin, sai program ɗin ya ci gaba da tafiya, yara suka ci gaba da haddace alqur'ani, ko da bayan shekara 1000 ne abun bai kare ba, ladan ka zai ci gaba da tafiya har sai ran da wanda ya koyi da wannan aiki ya kare. To kaga ka tsira. In azaba ake maka a kabari, a hankali ladan na karuwa, azaban na raguwa, akwai ran da zaka je ka samu babu azaba. Allah madaukakin sarki ka ninninka mana ladan mu. Da haka ya jama'atul musulmi, wallahi Allah baya son marwaci. In ka ji Allah ya ce a dafa a ciyar, wallahi tallahi ba wai Allah ya gaza ba ne, sai dai kawai dan kanka ne. Shi yasa Allah ya ce ha antum haula'i, dube ku, tud'auna litunfiqu fi sabilillah, ana kiran ku ku ciyar dan daga addinin Allah. Fa minkum man yabkhal, amma sai a cikin ku a samu wani yayi rowa. Wa man yabkhal, Allah ya ce wallahi wanda yayi rowa, fa inna ma yabkhal an nafsi, kan shemawa. Wallahu ghani, Allah kan mawadaci ne, wa antumul fuqara, ku ne talakawa. Kama a ce maka kai ne talakan banza, to haka Allah ya faɗa. Allah kan mawadaci ne, ku ne talakawa. Kuma Allah ya ce kai da za a ce ku ciyar ku hada baki ku ce ku ki ciyarwa ma, yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai canza wasu wanda ba ku ba, thumma la yakunu amsalakum, sannan ba za su zama irin ku ba. Allah madaukakin sarki ka dafa mana. Wallahi ko ƙungiyar addini ne na ce akwai wani kuɗi da yake dafa mata, daga ran da ya ce ya daina, sai Allah ya tada wanda ya fi shi. Daga ran da kace ka daina taimaka masallacin nan, sai Allah ya kawo wanda ya fi ka. Ya jama'atul musulmi, ku sani cewa ga lokacin noma ya zo. Lalle wasu sai da abincin su tun a gona. Kana ta cewa Allah zai sa mu samu abinci mai kyau mu yi zakka, to ka sai da abincin ka tun kafin zakkan. To me za ka faɗa wa Allah? Ba Allah bai barka ba, kuma wallahi zakka sai ka fita. Sai Allah ya jeho malaria yara takwas, wannan da abincin da ka ɓoye kike zakka duk sai ya cinye. Allah madaukakin sarki ka kiyashe mu. Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin wasu mutane, ya ce akwai wasu mutane ranar tashin alkiyama, ko kuma tun a wannan duniya akwai wasu mutane man ahada Allah, wanda suke ma Allah alƙawari, la in atana min fadlihi, ai in Allah ya hore mana, ai in na samu promotion, ai in gona na yayi kyau, ai idan matana ta aihu lafiya, ai idan na kai da fili na ci riba, ai idan kasuwar mai appreciate, la in atana min fadlihi, Ai idan na samu aiki federal government, la in atana min fadlihi, ai idan na samu aiki a state government, ai idan na samu transfer of service, la nasaddaqanna, lalle wallahi za mu yi sadaka kuma za mu zama daga cikin bayin Allah managarta masu godiya. Allah madaukakin sarki ya ce falamma atahu min fadli, da Allah ya ba su falala, ya hore musu kasuwan ta appreciating, ya samu promotion, gonansa ya kyau, ya yi girbi, shinkafansa dabbobi ba su cinye ba, wakensa dabbobi ba su cinye ba, ya samu abun zakka, bakhilu bihi, sai ya yi rowa, wata walla ya juya baya, wa hum mu'ridun, suna masu bijiran umarnin Allah na cewa ta maki addinin Allah. Allah madaukakin sarki ya ce to duk wanda ya dinga wannan cika bakin sai ya zo bai bayar ba, Allah ya ce to ga sakamakon su, fa a'qabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu. Allah madaukakin sarki sai ya garkama musu cuta ta munafurci a cikin zukatansu, kuma ba za su Allah ba zai bar su tuba ba har sai sun je gaban shi ranar tashin alkiyama. Kuma idan ka je gaban Allah kana munafiki, wallahi naka ya kare, domin innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, munafikai suna can ƙarƙashin narkon jahannama, walan tajid lahum nasira, baya mai hana su konawa a cikin wuta. To duk wanda ya je gaban Allah na munafiki ya shiga uku. Allah madaukakin sarki ya ce to dalilin rowa da suka yi, fa aqabahum nifaqan fi qulubihim, sai aka garkama musu munafurci a cikin zukatansu, bima akhlafu Allah ma wa'adu, saboda saba wa Allah alƙawari da suka yi da kuma Musa alƙawarin Allah da suka yi, kuma wannan abun zai zauna a ransu har ranar tashin alkiyama. Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce ku ciyar, ku dafa wannan addini. Ya zo a cikin Attaura, Allah madaukakin sarki na cewa aljannatu jannati, aljannan nan fa aljanna ta ce, wal malu mali, dukiyar nan fa dukiya ta ce, ishtaru jannati bi mali, ku sayi aljanna ta da dukiya ta. Yanzu kana ganin kaɗan sunu sunu, kana ta lissafi, banki ya zuga kan tana ka buɗe business account, sai ka tana cewa I'm preparing for future of my children, I'm doing this, I'm doing that. Kafin ka an kar mutuwa ya ɗauke ka. Wallahi matan ka dan sauran jini a jikinta, kana dan filin ka biyu a kunkure, ka sai wani abu waye, kana da ɗaya a bypass, kyau. Shi kenan wani wanda ya fi ka iya soyayya, ya fi ka lafiya, ya fi ka kyan hali, ya fi ka lalacewar zuciya, irin mutane wanda in matar ta ce zan je ko sai sai ko ce to kuma sai an dawo, baya hana zuwa anguwa. In ka ce masa zan je maulidi, zai ce to akwai takun takuta hama, ki je na jibi, ba ruwan shi. In ta samu irin wannan ta ji daɗin aure, sai ta ce masa wallahi akwai filin baban su ma a bypass, ko za ka ɗan je ka fara kasuwa. Kafin kankara sai ta hawa yana zuwa mata, wallahi ba tana da greater mijin ta rasu ba ne. Sai ta ce ashe da ta zauna da wani wawa, ashe ta zauna da wani mugu. Dukiyar da kake tunanin wai ka ajiye wa yaran ta future ne, you are saving for posterity, you have forgot that your posterity is in the hereafter. Allah madaukakin sarki ka samu lafiya. Wallahi daga lokacin da wannan lissafin yawa yawa, kafin ka ankara ka mutu, wanda ya fi ka iya kwanciya da mace shi zai zo a wani matanka, wanda ya fi ka fara'a shi zai zo a wani matanka, wanda ya fi ka kyan jiki shi zai zo a wani matanka. Wallahi dukiyar da kake tunanin wai kana ji wa yayanka ne, shi wannan shi zai zo ya cinye, kai kuma kana can wuta tana jira. Ai Allah madaukakin sarki ya faɗa mana halin marwata, allazina yabkhaluna, Allah ta kaga masu ruwa, wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, kuma suna ma zuga wasu su yi rowa, wa yaktumuna ma atahum Allah min fadli, suna koyi abin da Allah ya ba su. In ka ce masa a taimaka fi sabilillah, sai ya ce maka ka san wallahi minimum wage ɗin mu ya ɗan ragu. In ka ce masa a taimaka fi sabilillah, sai ya ce maka ka san mu muna azu. In ka ce masa a taimaka fi sabilillah, sai ya ce maka ka san abinci ya yi tsada, yana ta lissafi. Wa yaktumuna ma atahum Allah min fadli. Duk mai rowa da yake koya abin da Allah ya bashi, Allah ya ce wa a'tadna lil kafirin azaban muhina, mun tanadar wa kafirai azaba ta walakanci. Abun nufi mun tanadar wa marowata azaba ta walakanci. Su ai marowata? Allazina yabkhaluna, na ɗaya mai rowa, na biyu fa wa ya'muruna an-nasa bil bukhli. In za ka bayar sai su maka kai mutanen kabila su a hankali. Kwanaki ma sun ci suka raba duniya, sai zuga ka. In mai bara za ka bawa, sai ta maka irin wannan a fatan na ga irin wannan mai bara daf ɗinsa shida, sai zuga kai ma ƙarya. Kullum kana jin labari an ce maka an ga mai bara da vector a 12, an sai ya hana ka sadaka, ya hana ka taimako.
Kafin ka ankara ka je gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahi babu wanda zai zo mutuwa yayin tunanin ina ma da zai dawo yayin sallah ko ina ma da zai dawo yayin azumi. In ka mutum ya zo mutuwa yana so a bashi dama, wallahi burin shi a bashi dama ya zo ya ciyar dan Allah. Wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abun da muka baku, min qabl an ya'ti ahadakum al-maut, tun kafin mutuwa ta zo wa dan uwanku. Wa yaqulu rabbi, balle ma dora faɗin ya Ubangiji, laula akhartani ila ajalin qarib, ina ma da ka ƙara min ko kwana ɗaya, ina ma da an ƙara min ko saƙon biyu, fa asaddaqa, sai na yi sadaka kuma da zama daga cikin bayan Allah mana karta. Allah ya ce wala yu'akhkhiru Allahu nafsan idza jaa ajaluha, Allah baya ƙara wa rai ko saƙon ɗaya kwana ta ya ƙare. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah madaukakin sarki zai ba ku labarin abin da kasance kuna aikatawa. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.